Abu ne wanda ke da tushe. Na gaya maka, an yi Gloria Okon ta fara zuwa da cocaine ƙasar nan. Aka yi Dele Giwa, wanda ke ɗan jarida ne, irin wanda ake cewa wato masu binciken ƙwaƙwaf, ya zo i gano gashi wata shigo da cocaine ƙasar nan. Ya zo i tsara duk documentary evidences da zai zo i fallasa abin da ya ɗauki mataki na hukunta ta. Kafin a zo jallin ya fasa wannan kwai, aka aiko musu da wasiƙa, ina buɗe ashe bam ne tashi da shi ya mutu. Kuma tun daga sannan abu ya riƙa tahowa. A yanzu maganar da ake, a gidajen gwamnati ana shan cocaine a wasu gurare. Masu gwamnati, masu gwamnoni, gwamnoni suna shan cocaine, ƴaƴansu suna shan cocaine.
Zargi kake, Alhaji.
Zargin ai ba ji a bincika mana, ai duk abin da ka zai magana ta yawa, to akwai buƙatar bincike.
Wata matsalar dai da ta shafi arewacin Najeriya na yadda hukumomin tsaro suke yawan kama masu safarar kayan maye a waɗannan 'yan lokuta. La'akari da da wahala ka ji an yi kwanaki 3 zuwa sati ɗaya ba a kama masu safarar miyagun ƙwayoyi kuma an ƙwato muggan miyagun ƙwayoyi ba, wanda matsalar miyagun ƙwayoyi na cikin abin da ke haddasa sauran matsaloli masu tarin yawa a wannan yanki namu. Shin me Alhaji zai ce?
To ai abu ne Allah ya sauƙaƙe. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allah ya tsare mu daga dukkan miyagun ayyukan yi.
Amin ya rabbi.
Abu ne wanda ke da tushe. Na gaya maka, an yi Gloria Okon ta fara zuwa da cocaine ƙasar nan. Aka yi Dele Giwa, wanda ke ɗan jarida ne, irin wanda ake cewa wato masu binciken ƙwaƙwaf, ya zo i gano gashi wata shigo da cocaine ƙasar nan. Ya zo i tsara duk documentary evidences da zai zo i fallasa abin da ya ɗauki mataki na hukunta ta. Kafin a zo jallin ya fasa wannan kwai, aka aiko musu da wasiƙa, ina buɗe ashe bam ne tashi da shi ya mutu. Kuma tun daga sannan abu ya riƙa tahowa. A yanzu maganar da ake, a gidajen gwamnati ana shan cocaine a wasu gurare. Masu gwamnati, masu gwamnoni, gwamnoni suna shan cocaine, ƴaƴansu suna shan cocaine.
Zargi kake, Alhaji.
Zargin ai ba ji a bincika mana, ai duk abin da ka zai magana ta yawa, to akwai buƙatar bincike. Idan da sai a ce sai mutum ya gani, alƙali ya isa ya wani hukuncin. Ai shaida ce take zuwa, ko shi da in ya ga an kashe ubansa ko uwarsa da ta haife shi, bai isa shaida ba, sai in wa'insu da suka gani sun yi zo sun shaida. Aƙalla mutanen da aka ambata adadinsu cewa sai sun kai wannan, kuma an tabbatar suna da hankali kuma suna da gaskiya, za su iya ba da shaida a yadda. Saboda haka magana ce na a bincika, tun da yanzu a ƙasar duk abin da kaga an yi, an yi, an yi a hana shi ya ƙi hannuwa, akwai hannun masu hanawar. Yanzu duk irin wannan abin da ake cewa ana yi, inda ya kama kaman da ake ta yi da ana hukuntawar, da za a ci gaba da yi haka ka ce duk kwana 3 zuwa sati guda. To yanzu misali, duk sata ɓarawo in ya je ya sata aka kama shi aka yanke masa hannu, sai kuma zuwa ya sata aka yanke masa ɗaya hannu, to da me zai sata? Da baki ko da kunne ko da ido ko da ƙafa?
Dole ya daina.
To kuma sannan sai a ce ana ta kama, ana ta kama, da aka ba me aka yi? Suka ba da wani abu aka sake su? Ko da wani su aka yi suka yi kawai zo don a samu wani abu a ciki? Malaka magana ce na cewa idan kayi kayi da liman yaƙi, sai ka dawo ga mabiya. Duk wanda Allah ya tsarkake daga irin wani ƙazanta baya ciki, to ya kamata mu zo mu haɗa kan mai tunanin ta ina zan kullo lamarin nan. Tun da ai ba ma wai wani masu jami'an masu kula da abubuwa ba, su hukumomin da ake su NDLEA, su NAFDAC, ya aka yi suka bari borders ɗin nan suke ɓarkowa ake shigowa, su customs, su duk ma su immigration, su menene ba, dan me ba su haɗa kansu su tunanin duk border ɗin nan su lanyace su, su ga cewa ba wani abu zai shigo ba irin wannan? Kamar yadda da muke da wani abu da ake kira crown agent, duk abu za ka shigo da shi ƙasar nan sai an cancan, an tabbatar cancantarsa cewa gashi abin da ake buƙata ne, ko mai inganci ne, ko ba gurɓata a cikin lamarin, balantana wani abu na cutarwa ko algus ba za a yi a wani abu shigo ba. To ko sannan bacin wannan, ba ma ba 'yan kwanakin nan ko 'yan sussuka ne ko watanni ne a nan Kano nan aka ce ga kwamishina ya je yau belin wata ƙato tirela da aka shigo da kaman abin nan ba. To in ba irin me aka yi masa to?
Kes ɗin ya ma mutu.
To saboda Allah, wa ya kashe shi?
Shi ya kashe kansa? To yanzu haka wayannan za mu zuba ido su na shugabanni, mu ce a kuma abin da Allah ya zo da shi mu ajiye mu nasu. Wa iyazu billahi, wa iyazu billahi, wa iyazu billahi. Allah wajen irin wannan masifu da bala'i da baƙin ciki da ɓacin rai, Allah ya yi mana su kwata kwata.
Amin. Ina mafita?
Mafita shine kowa ya gane, in dai mutum ya yi imani da Allah da ran tashin kiyama da hisabi, ya san Allah ne halicce shi, kuma ice daga ba Allah ba sai annabi sai iyayenka. To ka zo ka dukufa akan bin tsarin Allah sak, kamar ina aiko annabi da shi, kuma ka bi iyayenka in ba su kauce wa Allah ba. Ko da iyayen naka in sun kauce wa Allah, sai ka kauce musu ka bi layin Allah sak. Kai ƙoƙarin muka dawo da su kan layin Allah. Annabawa ne ba sa kaucewa, in aka saita su haka suke tafiya ila yawmil qiyamati. Muke so mu tafi akan saiti da Allah ya wa annabawa, Allah ya sa mu tafi daidai ila siratal mustaqima. Saboda haka magana ce na cewa ya kamata duk wanda ya san shi ba munafiki ba ne a cikin malaman ƙasar nan, musamman na arewa, musamman musamman na Kano, to ga aikin da idin kwari da shaye-shayen miyagun abubuwa masu sa maye da haukatarwa, da neman mata da neman maza da maɗigo da kuma auren jinsi, wanda kowa ya ji zai gashi har kuɗin wai auren jinsi a karɓo na sadakin auren jinsi a Najeriya, aka zo kuma ita kusan ko ina, kuma har a gidajen gwamnati ana yi. Saboda haka a ji a bincika.